Saboda darajar da kasuwa ta samu a musulunci, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban mai control ɗin kasuwa. Da kanshi yake shiga kasuwa yana kekkewayawa, yana ganin yaya haraka. Shi yasa wanda suka maye gurbin shi bayan shi, halifofin shi, su ma suka ɗora yin haka nan ko. Manzon Allah sallallahu da kanshi yake kewayawa cikin kasuwa. In ya ga kuskure yayi magana, in ya ga mu'amala wadda bata dace da musulmi ba ya karantar, ya faɗakar. Wata rana yana wucewa a cikin kasuwa kawai sai ya ga wani mutum ya tada tsirin abinci haka sama. To kamar Allah ya sanar da shi cewa akwai wata matsala cikin abincin nan. Ko da manzon Allah ya tunkaro inda abincin yake, sai ya sanya hannun shi haka ciki. Ya tsoma hannun shi can ƙasan abincin, ko da ya ɗago hannun shi sai gashi jiƙe da ruwa da lema. Sai ya kalli mai abinci ya ce mai, ma haza ya sahiba ta'am, menene wannan ya kai mai sai da abinci? Sai mutumin ya ji kumya, ya ce, ya Rasulallah, asabatuhu sama, ya ma'aikin Allah, ruwan sama ne ya ɗan dake shi. Sai manzon Allah ya ce mai, afala ja'altahu fawqa ta'ami kay yarahu nas? To me yasa baka sanya mai leman daga sama ba don mutane su ga wannan jiƙaƙƙe ne, lema gare shi? Man ghashana fa laysa minna. Duk wanda ya ha'ince mu, mu musulmi, to baya daga cikin mu. Kaga manzo Allah sallallahu shi yake yawo da kanshi, yake control kin kasuwa. Shi yasa wanda suka maye kujeran shi a bayan shi, su Abubakar da Umar, su ma suka ci gaba da irin halayen shi. Umar da 'yan sandan shi yake kewayawa cikin kasuwa. In ya ga mutum na kuskure ko yana wata mu'amala wadda ba irin ta musulmi ba, sai ya tsawata mashi. Wata rana Umar ya shiga wajen wani, ya ga bai ma iya harkar kasuwanci ba kwata-kwata. Sai ya ce, duk wanda bai fahimci addini ba kwata-kwata bai halatta bai shigo wannan kasuwa ya ce zai yi kasuwanci. Ya ce domin in dai mutum ya ce zai yi mu'amalar kasuwanci a kasuwar musulmi kuma bai fahimci musulunci ba, sai ya cire ba sha'a am'a ba. Haka Umar ya ce, ko ya so ko ya ƙi, dole sai ya ci haram. Yasa Umar ya hana, yake ma mutane shela, duk wanda ya san shi bai da fahimtar addini, bai da fahimta a ɓangaren kasuwanci, to kai saki ya shigo kasuwanmu. Umar bin Al-Khattab cikin kewayawar da yake yi wata rana a kasuwar Madina, ya tar da wani mutum ya kawo abinci yana saidawa da farashi wanda ba irin na 'yan kasuwa ba. Kamar ka ce ana saidawa a jikka jikka, shi kuma sai ce 150 50 za a bashi. Sai Umar bin Al-Khattab ya mai tsawa, ya ce cikin biyu dole ka yi guda, ko ka tashi ka tai ka ba mu wuri ka bar ƙasar mu, ko kuma ka saida da irin farashin 'yan kasuwanmu. Kaga wannan yana nuna wato in akwai tsari da mu'amala, har kasuwanci yana buƙatar saiti. Amma da kaga wani girbutu da wani iskanci, duka rashin tsari ne da rashin bin dokoki. Ya ce kasuwanci yanzu wannan adalci ne ɗan kasuwa ya tai ya sha wahala ya je wani wuri ya saro abin shi, yanzu ya zo ya ƙara ƙadago ko dala 10, kai sai ka zo yanda suke zuwa su saro haka za ka zo ka saida a cikin kasuwa. Wannan daidai ne? Wannan rashin tsari ne da kuma rashin bin dokar kasuwanci da kuma wato rashin ɗabi'u da mu'amala. Wani sai ya diba a wai shi rangwame, ai rangwame ma musulunci ya fi ka san rangwame, amma cikin tsari ake kawo rangwame. Ba haka nan ba ne kawai an bagai kawai yanda kaga dama zaka zo ka yi kayan ƙasar ranka. Saboda haka ƴan uwa musulmi, inda muna komawa ga karantarwar musulunci, to za mu gano komi muke yi a duniya, komi muke aikatawa, wallahi musulunci yana da doka a kanmu, yana da doka, yana da hukunci, yana da tsari, dole mu bi komiki. Yau musulmi a mu'amalan shi da mutane da yawa daga cikin musulmi, in kai mu'amala da su, saboda munin mu'amala da rashin ɗabi'u na ƙwarai da rashin sanin wato bin dokokin Allah na musulunci, wallahi wani zaka ce har gwamma ma mu'amalar da kai da wani kafiri. Akwai wanda zai faɗi haka. Eh, in ka ce gwamma mu'amalar ka da kafiri, ba musulunci ka wulaƙantar ba, shi wannan musulmin macuci ka wulaƙantar. Domin saboda in ya zamana shi yana matsayin musulmi, amma a mu'amalan shi zai iya sa ƙarya, zai iya sa yaudara, zai iya sa cuta, zai iya sa babakere, zai iya sa ha babba da ha saɓe da ha ƙarami, komi yana iya aikatawa cikin mu'amalan shi. To wannan irin musulmi, wannan irin musulmi ne in kai mu'amala da kafiri ka ji daɗi, kuma sai ka fasa gai haramun ne ka gai, ka ce ka ji daɗin mu'amala da shi. To sannan yanzu mu musulmi in aka kalli mu'amalolinmu wanda muke yi, Wai karantarwar musulunci ce muke fassarawa. To asali fa kamata yi a ce in aka ga Kirista, to an yi mu'amala da shi kamar yana representan Kiristanci ne ko? Ya haga musulmi, duk abin da aka yi da shi kamar yana representan ne na musulmi gaba ɗaya. Haka nan ne asali ya dace. Duk abin da aka gani gare ka matsayinka na musulmi, to kai tsaye kamar kana nuna haka musulunci ya ce mi. To amma ya tsakani da Allah, mu musulmi min yarda a ce duk abin da aka gani ga musulmi haka musulunci ya ce? Ai wallahi ba mu yarda ba. Wallahi ba mu yarda ba. Ba wai ma duk abin da aka gani da musulmi ba, ka inda abin ya kai ya kawo ya wuce iyaka, ba musulmi ba zalla ga magari, duk abin da ka gani ga malamai ma, malamai ma wallahi ba duk abin da ka gani gare su ba ne musulunci ya shi ai, in dai na mu'amala.